Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Da aka fi sani da Amina Amir.
Akwai wani rahotanni ko raɗe-raɗi da muke ji, akwai batu da ya faru ko kuma wani ɗan hargitsi da ya faru tsakanin abokin sana'a. Me gaske wannan batu?
Eh, jita-jita da kuke ji gaskiya ne, kamar yadda kuka ga bidiyon yana yawo a gari. Abin da ya faru kenan.
Menene ya faru?
To, ni na yi posting ne, ban kira sunan kowa ba a industry. Ina gida shine jaruma wanda aka fi sani da Hadiza Gabon ta zo har ɗakina, har cikin ɗakina ta same ni, ta daddake ni, ta tafi da wayana, ta je aka mun bidiyo. Washe gari kuma da na je in anshi wayana in ba ta haƙuri, in ka lura za ka ga bidiyon guda biyu ne. Na farko a ɗakina aka yi, wanda aka yi a ɗaki a kan gado ɗakina ne. Na biyu kuma na je ne in ba ta haƙuri a shagonta, shine ta saka maza suka dake ni, ta ƙara ɗaukan bidiyo. Abinda kuka gani a bidiyo rabin shi ba a saka a abin da suka saka ba.
Saboda me ba a sa ba? Saboda muninsa ko saboda me?
Saboda munin sa yayi yawa, don har maza sun dake ni, har wani direban Gabon ɗin ma mai suna Hashim ya cire takalmin shi ya daki fiska na da shi. Da zaka lura zaka ga fiska na ya ɗan yi ja ta wuraren nan, to takalmi ne aka cire aka dake ni da shi.
Wataƙila mai sauraro ya ce menene tabbacin wannan abin, tunda wataƙila batu ne na in kaɗan an je gaban kotu za a nemi shaidar cewar bayan ita ga wasu har maza sun dake.
Eh to, ai shi gaskiya baya ɓoyuwa, kuma ai an ga da kanta ta ɗauka ta sa a live chat ina ba ta haƙuri tana duka na. Wannan ya nuna cewa duniya ta dake ni ɗin da gaske, kuma ta sa mutane sun dake ni. Kuma ai ba zan mata sharri ba. Ina da hotunan da aka lokacin, in ka lura zaka ga nan kebul ne a jikina da ta sa yaranta suka dake ni da shi. Ina da mark a fiska na, shi ma takalmin ne da aka sake dake ni da shi. So duka ina da wannan evidence ɗin.
To wai menene ma ya haɗa ku tun farko?
Ni ba abin da ya haɗa ni da ita, babu abin da ya haɗa ni da ita.
Wancan chat da kika ce kin yi, kin ce ba suna ba, ba kya ganin shine musabbabin wannan rikici naku?
To ai ni ban kira suna ba, kuma har yanzu ban kira sunan kowa ba.
To me wancan chat ya kunsa?
Ni na saka na yi magana, kawai na yi magana ne, ban kira wanda nake magana da ita ba. Kawai ina ganin zarguwa ne kamar na ɗan adam ne ya saka kawai ta zo ta ɗauki mataki har gida.
Akwai zargi da ake cewar kamar ta neme ki, me gaske wannan batu?
Ni dai har yanzu ina ƙara faɗa cewa Gabon bata neme ni ba, kuma ni ban ce ta neme ni ba.
Babu wani takun saka a tsakaninku ko a baya?
Babu.
Tunda kuka haɗu ba ku taɓa wani takun saka a tsakaninku ba?
Babu shi.
To me kike ganin ya ja ta miki wannan cin zarafi da kike zargin ta yi miki, ake zargin ta yi miki?
Ai a cire ma maganan zargi, idan ana faɗan zargi sai ga kaman ƙarya ne. Ba zargi ba ne, zahiri ne. To cin zarafi dai ta riga ta yi mun, kamar yadda ta ɗauki law a hannunta ta hukunta ni, to ni kuma.
Kenan law, ga wanda bai sani.
Kaman kasa Hausa bai ishe ni sosai ba har yanzu.
Doka a hannu.
Ok, doka, eh, kamar yadda ta ɗauki doka a hannunta ta dake ni, ta zo har gida ta dake ni, ta tafi da wayana, ta mun abun da take so, ta sa maza suka dake ni, to ni kuma na samu waɗanda za su bi mun haƙƙi nan Allah ya.
Yaushe, yau kwana nawa kenan?
Eh, yanzu ina ganin yau kwana na 5 kenan.
Kina so ki ci duk da kasancewar kamar ƙawa ce a garin ki ko kuma abokin sana'a ki ce, ba za ki yadda ba kenan?
Ai da ta ɗauke ni a matsayin ƙawa ko ƙanwa ko abokiyar sana'a, da ba za ta mun abin da ta yi mun ta saka a duniya ba.
Yanzu wani mataki za ki ɗauka?
Babu mataki da zan ɗauka, iya dai za a bi mun haƙƙina ta hanyar da ya dace.
Ta wace hanya kenan?
Ta hanyar da ya dace, ta hanyar hukuma ne ko ta hanyar lauyoyi ne ko ta ina ne ma dai za a bi mun haƙƙina.
A ƙarshe menene fatan ki?
To ni dai ina fatan ma masoyana alkhairi, sannan kuma su yi haƙuri da abin da ya faru, sannan ina fatan Allah ya bani nasara, sannan ni Allah ya ga ban nufi kowa da sharri ba, kuma ba sharri nake mata ba.
Ba ita kaɗai ba, duk wanda ke nufina da sharri, Allah ya kare ni da su.
To jama'a, kamar yadda kuke gani dai, wannan yarinya Amina Amal, za ku ga an ritsa ta ne a cikin ɗaki, ga waɗansu mutane zagaye da ita, maza da mata, wanda kuma kamar yadda kuka gani an dake ta, an buge ta, iya abin da kyamara ta iya ɗauka kenan. Ba mu san kuma wane irin duka aka yi mata ba wanda kyamara ba ta ɗauka ba. Saboda haka wannan maganganun da Amina take faɗa ba lallai ne mu gamsu da su ba, ba abubuwan ɗauka ba ne, saboda an yi mata tilas ne. A doka kuma ko 'yan sanda ba a yadda su yi wa mutum tilas da ɗauki bayanai a gurinsa ba. Saboda wannan bayanan ba gaskiya ba ne, saboda an yi tilasci a kan yin su. Da fatan za a yi ma wannan yarinya adalci.
Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Gaskiya Hadiza Gabon, abin da kika yi totally baki kyauta ba. Abin da kika yi doesn't make sense at all. Wallahi. Kun yi abu ne tsakaninku da kai tsakaninku, kika zo kika tona muku asiri. Bayan kuka tona kanku asiri, yarinyar nan for the first time ta baki haƙuri, ta ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ki yin haƙuri. Kika biyo ta na biyu, kin je kina ta dukanta kamar wadda ta haife ta. To ko wadda ta haife ta ne, wallahi yanzu a yanda Amal take yanzu ta girma, zai wahala ta sa hannu akan ta ta mare ta wallahi, ko ta ci mata mutunci yanda kika ci mata mutunci. Ciwon ya mace kuma na ya mace ne. Bai kamata ba, kyauta ba totally wallahi. In ma kina tunani akwai wanda suke supporting ɗinki ne, to wallahi ba masoyanki ba ne, makiyanki ne. Duk wanda ke ce miki kuma kin yi daidai, wallahi ba daidai a wannan tafiyar taki. Don wallahi kina tunanin kin bata mata suna ne, wallahi kanki. Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Yasmin, na ji ki fi shiru. Jira fa nake har yanzu fa ki yi magana, ba ki yi magana ba. Wallahi tallahi jiran ki muke. Ba kika ce rashin mutunci ba, to sai mun miki rashin mutunci, sai mun miki fata fata yanda aka yi wa Amal. Ko za ki ga da daɗi ko ba daɗi. Inda daɗi ne za ki gane, in ba daɗi ma duk za ki gane. Bari a gwada jarraba miki abin da aka yi. Wani za ki tunkare mu mata da maza da suke zagin Hadiza Gabon, irin ga ke shegiyan nan ko? To bari in gaya miki, za mu yi miki rashin mutunci fiye da yadda ba kya tunani. Ai muna jira ne ki mai da martani, kuma mun ji shiru baki mai da martani ba. Kuma muna garin Abuja, muna nan garin Abuja, kuma suna na Maryam Yola. Ina nan ina jiran ki. Ina ga in ma baki ji labari ba, in Allah ya sa yadda zaki ji labari. Wallahi sai mun miki abin da aka yi wa Amal din, za a gwada miki mu ga meye zaki faɗa ko. Real good girl. Yasmin ko? Kina ban mamaki maganar da kika yi yanzu. Kawai sai na zo na ba da na kalla fuskar ki, na kalla hoton fuskar ki gabaki ɗaya ma, sai na ga irin level ɗinki ma is irin
Ba maganar level, codeine ya nuna.
Codeine ya nuna shaye.
Codeine da roci duk ya nuna.
Amma bari cajin ki in ya sauka da waɗanda suke karanta
Sai mu ci durun uwarki.
Baki da aji because you are too local.
You are too local ne kawai.
You are not a big girl.
You are not a big girl.
Wait, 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 wait.
Ke big girl ce, ba ki isa ki yi magana ba.
Ke me zaki ke din abu da yi miki haka din zaki ji daɗi? Har wai zaki tashi sai zaki challenge din mutane? You are very stupid. Ke din banza, wa daura miki gindi?
Sorry, it's not her fault. Exposure ne, ba ta da exposure. She's an illiterate girl, very illiterate.
She's not exposed.
Wai da wani wai za su iya suna wani Kutun uwar ku ba san rufe kuma manta da ma ku.
As in, she's not even wise.
Wace ce ita?
Ita ɗin banza.
Suleiman, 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 Maryam Yola ta fi ƙarfinka. Dr. Sambo ya fi ƙarfinka. Na ga comment ɗinka da kake kai kana zagina. Ka gane ko? Kai baka kai in ce zan exchanging word da kai ba. Ka gane me nake nufi? Banda time ɗinka kace muna neman gindin zama ne da ni da Dr. Sambo a wajen Jaruma. Mun nemi gindin zama. Don me yasa muka nemi gindin zaman? Don ta faɗa gaskiya. In kuma akwai matakin da za ka yi ka ɗauka, ka ɗauka. Kai in ba don ma social media, bari in gaya maka, wallahi tallahi ba ka isa in haɗu face to face da kai ka ce za ka mai da mun martani ko ka gaya mun magana ba. Ƙarya kake wallahi.
Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Jaruma, abinda kika faɗa akan Dr. Sambo ya yi daidai, kuma gaskiya yana yin ki 100%. Maganar da kika yi 100% mun yi supporting ɗinki. Kai, a ci gaba da ɗore mu akan faɗan gaskiya ɗin. An faɗa gaskiya kuma ana nan ana kan faɗan gaskiya. An ba faɗa gaskiya ba, yaushe za a faɗa gaskiya? Ana ganin gaskiya. Gashi dama kin faɗa kuma asiri ya riga da ya tono. To muna yin ki 100%, kuma yaron nan ki kimanta, ki bashi abin da ya kamata kawai ki bashi. Maganan wani ki tambaye su a social media nawa zaki bar ke, akwai yan uba, wallahi akwai yan uba. Kawai hajiya kimanta kawai, babban hajiya kawai kin yi kin yi ne. Yaron kuma na yin ki 100%. Dr. Sambo na yin ki. Allah kuma ya maida miki alkhairi, Allah ya daɗa buɗawa. Yan uwana musulmai, ɗazun na hau social media, da na hau social media sai na ga wata ta fito tana wani magana akan cewa abin da Amal ta yi bata kyauta ba, wa mutuwa ya tashi, kaza kaza kaza. Ke dan ƙanen ki baki da iyaye ne ko baki da yan uwa? Yanzu duk abin da kike kina son uwarki ta sani ko ubanki ya sani. Kuma yanda aka rasa Amal ɗin nan, maza suka rasa ta da Hadiza Gabon suka rasa ta a inda suka je suka rasa ta ko a ina ne, oho, sanin gaibu sai Allah. Yanda suka je suka ritsa ta a wurin, ko ke ce aka ritsa ki, wallahi tallahi in ma gaskiya ne ko ba gaskiya ba sai kin faɗi haka ɗin. In ba rami mai ka rami? Sannan kin tashi kina ana neman a yi sulhu, sannan kin tashi kina wani magana wai waye mutuwa tashi, kaza kaza kaza, waye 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 waye. Sauƙi ake nema, ba wai rigima ake tsakanin su ko kuma wani rigiman an riga da an yi, amma yanzu sauƙi ake nema. Amma in kin sake ambatan wani kalma, wallahi tallahi sai an gwada miki abin da aka yi wa Amal ɗin. Sai an yi miki, in ba miki ba ni da kaina sai. Assalamu alaikum yan uwana musulmai. Wato ɗazun na hau social media sai na ji wata Yasmin. Yasmin take da suna ko kuma wai good girl. To ba good girl bane. Ko bad girl ne sunan ki, bari in gaya miki. Maganan nan da kike faɗa, da kike maganan da mace ko namiji ko waye ya fito ya zagi Hadiza Gabon, za a yi mai rashin mutunci. To muna jiran ki fito ke ki rashin mutunci, tunda ke ce ma cancanci a miki rashin mutunci din ma, tunda ke kika ambaci kika ce Hadiza Gabon yar lesbian ce. Me ya ka wannan? Ba rami me ka rami? Me yasa zaki kawo magana akan cewa wai an ci Hadiza yar lesbian ana zaginta? Duk sanda kike wa Hadiza Gabon, wallahi baki kai mu santa ba. Kuma gaskiyar nan gaskiya ɗaya ce, kuma ke ba ƙaunarta kike yi ba. Da kina ƙaunarta wallahi baki ambaci wannan maganganun. Shawara zaki bata, kuma duk wanda suke tare da ita ne suka bata wannan bad idea din. Sannan wai kika tashi kina wa ya dora miki gindi, wa ubanki ma a garin Kaduna? Eh, yanzu ke yanzu abin da kika janyo mana abun magana yanzu a gari, Amal, kin kyautata mu? Amma kin kyauta? Yanzu abin da su jaruma suke faɗa kenan ya tabbata, hakan ya faru. Mun yi abu da ke a sirrance, kin tona mana asiri.
Anti Hadiza Gabon, ki yi haƙuri, ban san cewa haka zai kasance ba.
Daga baya kenan, daga baya kenan.
Amma ai ban ce musu ba wani abu ya faru tsakanina da ke ba. Cewa ne I wasn't on my right senses lokacin da na yi magana. Kuma
Ok, shaye-shaye kenan ya tabbata. Ya tabbata jaruma ta ciwa burinta.
Ta fi ƙarfin Amina Amal ne, ta fi ta ɗaukaka, ta fi ta kuɗi, ta fi ta shekaru, ta fi ta sanin manyan mutane. Shi yasa take so ta yi amfani da wannan daman domin ta ga ta wulaƙanta ta. Ni a nawa tunanin kenan. Amma idan ba haka ba, ai akwai lokacin da jaruma ta taɓa ce ma Hadiza Gabon da Laila 'yan lesbian, kuma ta kira sunansu firi, duniya ta sani ta kira sunansu ta faɗa. Me yasa baki je kin ɗauki jaruma kin kawo gidanki kin zane ta ba, ko kin duke ta, ko ki bi ta nata gidan ki duke ta? Ki je mana, je ki, je ki, ki bari sauro ya riga ki zuwa, je ki.
Ina kwana, ina gajiya. Yanzu na gama kallon bidiyo da Dr. Sambo ya mun, na yi dariya, na yi dariya, na yi dariya. Dr. Sambo, idan ka je ka junguɗo rikici zan tsaya maka, sai dai a riƙa kulle mu, a kulle mu, a kulle mu, a kulle mu, har sai sun gaji da kulle mu. Kai ka bani dariya. Yanzu Wannan dariyar da ka bani, ai ya kamata in tura maka wani abu. Sai to, dubu nawa zan tura maka? 100,000 nawa zan tura maka? 100,000 nawa kuka ga ya kamata a tura mishi? 100,000 nawa, Dr. Sambo? Thank you so much, Dr. Sambo. Na gode. Bye bye.
Daɗe, mutanen gari suna ta cece kuce wai an kama ka.
In da an kama ni, yanzu za a kama ni?
Ranka ya daɗe, ta fi ka kuɗi fa.
Sanin manyan mutane kuma fa.
Ranka ya daɗe, daidai gwargwado ita ma ta san manyan mutane.
Mu da muke da irin su Jaruma.
Bura uba, na tiki an zo wajen. Wace ce Jaruma?
Jaruma ita ce wanda aka haifa tsiya na bacci.
To ranka ya daɗe, kana tunanin in ka jangwalo za ta tsaya maka?
Allah ya ma albarka.
Anti Hadiza, ban ji daɗin abin da kika yi wa Amina Amal ba. A matsayinki na babba mai hankali kuma wanda duniya ta shaide ki da mutuniyar kirki mai aikata alkhairi. Na san abin da ta yi bata kyauta ba, amma yarinyar nan duk wanda ya ga yanayinta ya san tana buƙatar addu'a da nasiha. Na tabbata masu zaginta da masu yaɗa hotunanta, wallahi inda ƙanwarku ce ba za ku taɓa yadda ba hakan ta faru da ita. To a matsayinku na musulmai, ko ma ba jininku ba ce, ya kamata a ce kun yi mata addu'a, kun yi mata nasiha.
Wannan gaskiya ne. Idan a cikin al'umma ka zama mutum nagari, ba sai ka bayyana wa al'umma kai nagari ba ne, Allah zai bayyana musu kai nagari ne. Idan ka zama ɓata gari ko gurɓatacce a cikin al'umma, ba sai ka nuna kai lalatacce ba ne, Allah ne zai nuna kai gurɓatacce ne kai a cikin al'umma. Cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, masana'anta ce mai daraja da martaba da kima. Amma yau an wayi gari wasu foreigners sun ɗauko wasu al'adu na ƙasashensu suna so su shigo da shi cikin ƙasar mu nan Najeriya, kuma musamman wannan jiha tamu ta Kano mai daraja, wacce muke ɗauke da soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiyar shugaba Muhammadu Buhari da ya ce mu daina cin shinkafar waje, mu ci tamu ta gida. Duk abin da ya zama namu na gida ya fi daraja. In ka ɗauko na waje ba shi da daraja. In har ana tunanin shugabanci ne babu.
Hello people. Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. To, kace na ce dai a ce wani ya ce, wance ta ce, wani ya yi, wancan ya yi. Ni dai shawara nake ba ma mutane. Saboda gaskiya ina jin tausayin waɗanda za su shiga wuta a dalilina. Wa rabbi Ka'aba, wa rabbi Muhammad. Mutane kuna kallo zan shiga aljanna. Wallahi tallahi sai na riga ku shiga. Insha Allah. Ni na sani, na ji a jikina. Mu ne za mu wuce yib kamar irin walƙiyan nan. Sai ku ce me wannan? Ya zai Laila ta shiga bayan Laila yar iska, Laila lesbian ne. Sai ka ji whoop an wanke ka da mari. Kalli gabanka. Tafi next level don abanka. Wallahi, wallahi jama'a, on a serious note.
Saboda me?
Tana kai mata duka, tana kai mata duka. Uwarta ce ita.
Amma kin san haɗin su, kin san inda suke haɗuwa suke abubuwan su?
Wannan daban, ba mu san inda suke zuwa suke iskancin su ba, suke zuwa suke barikin su ba, abin da ya dame ni. Ni dai mace ce yar uwata, kuma na ga abin da aka mata ba a kyauta.
To me yasa kike nuna damuwarki da yawan kishin ki? Kin fito Instagram mun ga kina ta maganganu na cewa wai Hadiza Gabon nan ba ƙasar ta ba ne, waye, duk ba mu gane me dalilin haka.
Eh, dalilin haka da yasa ne ai ba dama wannan ba shi ba ne karo na farko da ta fara cin mutuncin mata.
To ta amma
fito su tsaya. Ba haka ba nan gaba abin da za ta sai ya ci gaban wannan.
Ta taɓa cin mutuncin wata mace ne da ke kin sani ba ɗauki mataki ba ko me?
Haka na ji labari mana, bata mana Nafisa Abdullahi ba ta yi.
To Nafisa Abdullahi kina ganin cewa ita ba ta da ƙarfin da za ta iya neman makanta 'yanci tunda Nafisa Abdullahi ta fi Amal?
Wannan tsakanin
Malam Bello, ban nuna maka text ba.
Ni.
Ina zuwa, ustaz. Ina zuwa, karanta daga nan. Karanta.
Salam, sis, how are you?
Dan Allah ka ɗaga murya.
Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Daina dukan ta. Daina dukan Ustaziya.
Sai na dake ta. Ai ni ya iska ce.
Ba zan hana ki hukunci ba, tsaya mana.
Ni ma zan yi magana da ke kiki.
Karanta mun.
Ni zan yi magana da ke kiki, ustaziya.
To shikenan, ni bana buƙatar ka karanta. Ina zuwa.
A tsaya karanta.
Ita da kanta za ta karanta.
Eh, ba na so kina doke ne.
Ustaz, Zan bata ne ta karanta da kanta.
Ba ni, ba ni, ba ni. Ba ni ne in karanta.
Karanta chat ɗina da ke.
Ni ki bani karanta.
Daga hannuna.
Assalamu alaikum. Sako daga Hadiza kike ko Hadiza Gabon ko? To wannan aikin faɗa mana abin da kike yi kenan, tunda da kanki kika ɗauki wuƙa kika farka cikinki, ba wanda ya tambaye ki. Amina Amal ta yi post na Instagram, tana da right da za ta yi posting abin da take so tunda account ɗinta ne. Amma ita ma ta san ta kwafsa, tunda bai kamata a ce tana posting irin wannan hotunan ba. Amma na me zaki kama ta ki da keta? Ke asuwa da zaki kama ai yarinya ki da keta? Wannan ma ga baki ɗaya kin karya mana rules ne. Mu 'yan Kaduna ba za mu yarda da wannan iskancin ba. Mu mu je garin ku mu muku iskancin na mana, za ku ɗauka? Ba za ku taɓa ɗauka ba. Ya za a yi wa'yan da ma ba 'yan Najeriya ba su shigo su zo su yi mana iskancin da ko 'yan Najeriya ba sa yin shi? Kun samu ana barin ku ne. This is the first and this is the last. Ka in ƙara ji, kar in ƙara ji haka ya ƙara faruwa. Na gaya miki.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.